بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ya ba mu dama da iko muka dawo don ci gaba da gabatar da wannan shirin na Mata da Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata, wanda kuma kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah za mu ci gaba mu ɗora dangane da maudu'in da muka ɗauko dangane da abin da ya shafi wato matasa da rashin yanda ya zamanto suna bijire ma biyayya ga iyaye, wanda mun yi maganganu a baya cewa lalle matasa su ne wato kusan ƙashin baya na al'umma, wanda su ake fatan ya zamanto su gyaru domin al'umma ta yi kyau. To duk gyaruwan da ake son matashi ya yi, wato dole farko ana so ya tafi da wato ladabi da biyayya da kyautatawa ga iyayensa, domin yi ma waɗannan mutanen irin wannan biyayya shine abin da zai sa rayuwar shi ta kyau, ta albarka, wanda ya zamanto har in ya fita cikin al'umma za a yi alfahari da shi, kuma ya zamanto zai iya wato tafiyar da rayuwarsa saboda akwai yarda ta iyaye tare da shi. Kuma in mun lura daga ayoyin da Allah ta'ala yake mana magana da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam suke mana magana akan iyaye, ko ta ina Allah ya yi umarni da a kyautata ma iyaye. Wato hatta magana, Qur'ani ya siffanta mana yanda in iyaye suna magana ma wato ba a kwatse su, ba a yi musu tsawa da sauransu. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a tsakanin uwa da uba, ya nuna mana mahimmancin uwa, musamman yadda a wancan wato maudu'i Malama Ummu Sulaim ta fara mana bayani akan wato yadda yanayin uwa take ɗaukar ciki da sauransu, kuma wanda a zahiri ma in mun lura haka ɗin ne abin, uwa take ɗaukar ciki har tsawon wata 9, ta yi naƙuda, ta haihu, ta yi reno, ta yi rashin bacci da sauransu. To amma yau mafi yawancin 'ya'ya yanzu sai ka samu cewa wato wata uwar tana tsaye tana aiki tun safe har dare, ɗan da ta haifa ko ‘yar da ta haifa tana kwance tana kallonta. Shi yasa muke ta magana yau ‘ya'ya sun zamanto mafi yawancin su ba sa jin tausayin iyaye, kuma wannan girman da ya zamanto ya kamata a ce suna ganin girman iyayen, akwai wannan tausayin, yana zamantowa babu shi a zukatansu, wanda kuma in aka ci gaba da wannan to ba zai kawo alkhairan da ake nema ba. Kuma kowane matashi idan ya tashi zaka ga yana da guri, yana son shi ma yau ya zama wani abu, amma ka riga ka baro albarkatun daga gida. Domin duk da ya zamanto ka tashi baka san muhimmancin iyaye ba, baka san yi musu biyayya ba, to akwai matsala. Waɗansu lokuta akwai ladubba na in gari ya waye bayan sallah, girman ibada ga Allah subhanahu wata'ala, to next abin da ake so ya biyo baya shine zuwa ka gaida mahaifanka. To mafi yawanci akwai yaran da yanzu ba su san irin waɗannan abubuwan ba. An koya musu, an koya musu, amma sai kaga ba su, saboda sun ɗauki wata irin rayuwa ta zamani, wanda mafi yawancin irin rayuwar zamanin nan da ake ɗauka ba rayuwa ba ce wadda ta yi daidai da koyarwa na addinin Musulunci. Shi yasa muke ta samun matsaloli. To don haka za mu ɗora a yau har wa yau dai, domin ana ta ƙoƙarin jan hankalin 'ya'ya matasa ne su fahimci matsayin iyaye. Fushinsu da sa musu ɓacin rai mafi yawanci shine abin da yake faruwa yanzu. To shi yake daɗa kawo mana taɓarɓarewar tarbiyyar yara a yanzu. Yanzu yau akwai yara da yawa da sun ƙi makaranta, sun koma sun shiga wata harka wanda bai dace ba. Kaga mutum ya ƙi karatu, uba ko uwa sun kai yaro makaranta don ya karatu ya amfani rayuwarsu, to ya ƙi karatu, ya bijire ya shiga titi. Wata 'yar an kai ta makaranta ta bijire ta shiga titi. To saboda haka in ya zamanto waɗanda su suka cancanci ka ji tsoron su, ka girmama su, ka mutunta su, baka yi musu ba, to waye ne kuma wanda ya rage ya zamanto zaka ga girman sa? Wanda muke roƙon Allah ta'ala wato ya mana jagoranci a yau. Ina tare da 'yan uwana da muka ɗauko wannan darasi tare, wato akwai Malama Hawwawu Abdullahi Bello, Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan kuma muna tare da Malama Ummu Sulaim Ahmad. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan zo kanki, Malama Hauwa. Kamar yadda wancan satin malama ta ɗauko ta ɗan yi magana akan akwai sakacin waɗansu iyaye. Duk da anan ba muna magana akan illolin iyaye ba ne. Muna magana ne akan wato ‘'ya'ya masu bijire ma iyaye da rashin sanin girman iyaye. Kuma a nan ba wai ana nufin babba ma babu dokar bin iyaye akan shi bane, amma matsalar da muke fuskanta a wannan zamani, a irin wannan society namu, wato tarbiyya da ake ta magana ta lalace. Akwai 'ya'ya da yawa da an musu tarbiyyan sun ƙi ne. Sun ƙi ne. So suna sa ma iyayen damuwa, kamar yadda muke ta faɗa. Yaro ne an kai shi makaranta ya ƙi karatu, an kai shi wajen sana'a ya ƙi sana'a, musamman uwa da ya zamanto uwa duk yadda ka kai da ita ba ta iya kici ɗanta da wahalar gaske. Uba yana da ƙarfin halin da yake shari'a ta ba shi damar ya yi aure da yawa har huɗu. To wani lokaci za ki samu cewa shi uba musamman yana ganin yana da wasu 'ya'yan, shi yasa tari ma mata suka ɗauki wannan baƙin cikin. Idan aka samu ɗa bijirarre, sai ki ji an ce ai ɗanki ne, ɗanki ne, ki ƙarata. Wani lokaci ma sai ka ga saboda bijirewar 'ya'ya da rashin biyayya da rashin tsayawa akan inda iyaye suka yi masa, sai ka ga in ba hankali ma uba na ƙoƙarin sakin uwa saboda ɗanta. Mata duk suna fuskantar waɗannan matsalolin a cikin irin tamu al'umma, musamman in aka yi karo da irin mutanen da ba su san wato dokoki, ba su san addini ba.
Addinin ba.
Saboda haka sai ga in ɗa ya ɗauko rashin ji, sai a riƙa threatening uwarsa, a riƙa cewa za a sake ta, ke da shi duk ku ban mun gidana. Shi uban ya manta sadda ya ɗauko ta, bai ɗauko su tare ba, amma duk za a manta da irin waɗannan abubuwan. To da haka kin ga anan wajibi ne ashe 'ya'ya ko dai irin wannan matsayin da iyayensu mata ke shiga saboda su, akwai ma waɗanda an sake su Saboda 'ya'yansu da yawa.
saboda 'ya'ya.
Akwai waɗanda ya zamanto an juya musu baya a gidan saboda 'ya'yansu. Akwai waɗanda za a zo saboda ɗa bai jin magana yana wasu abubuwa, sai ka ga gabaki ɗaya an ware ta. Ita kuma in kin lura ba ta taɓa yaki cewa uwa ba ta taɓa haƙura ta sadaukar da ɗanta har fa sai ta kai ƙarshen fim ɗin, ta dinga bibiya. Ita kullum ƙoƙari take sai fa ta ɗora shi akan hanya. Wani lokaci za a zame gaba ɗaya a batta. To don haka shi yasa muke kiran hankalin 'ya'ya su ji tsoron Allah, su riƙa tausaya ma iyayensu, musamman uwa. Kar ka yadda ɗa ka zama sanadin da za a sa ma uwarka baƙin ciki. Kar ka zama ɗa wanda za ka zama sanadin da mahaifiyarka za ta samu hypertension, ta samu BP. Kar ka zama sanadin da kai ne ka sa ma uwarka damuwa wanda a cikin unguwa Ba ta iya fita.
ba ta iya fita. Ƙwarai kam.
Da yawa shine abin da ke faruwa yanzu. ‘Ya'ya, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa Allah zai tambaye ku kamar yadda ya halicce ku kuma ya sa iyaye su zama sanadin shigowar ku duniya. To tabbaci ku sani tun da Allah ya haka ku kawo ku a duniya, ashe komawa zuwa gare shi da ya muku hisabi kankanin abu ne.
Ƙwarai kam.
Kuma kamar yadda na faɗa a wancan maudu'in, ita mutuwa babu ruwanta da tsoho da yaro da wanda aka haifa yanzu ma an jima Allah yana iya ɗaukar sa. Saboda kar kai tunanin kana jin ƙuruciya mutuwa ba za ta iya zuwa maka ba.
Ƙwarai kam.
Saboda kar kai da ka zamanto mutuwa ta riske ka kana kan saba ma iyaye, akwai matsala. Ku yi ƙoƙari ku zamanto masu biyayya ga iyaye, ku tausaya ma iyayenku. Da kun yi mugun abu, iyayenku ake zagi.
Ƙwarai kam.
Wani lokaci zaka ga cewa mahaifi da mahaifiya kowa ya san su mutanen kirki ne, amma mafi yawancin al'ummar mu yanzu ba a cika adalci ba. Sai kaga in ɗa ya ɗauko magana sai a manta da su waye iyayen wannan yaro. An san mutanen kirki ne, amma sai kaga sai an zage su, a ce ba su yi tarbiyya ba, a ce kaza kaza. Kai har malamai ba su tsallake ba. Yanzu aka samu ɗa na wani malami wanda bai jin magana, sai ka ji an ce sai aukin su yi mana wa'azi ga nasu 'ya'yan nan. Sun manta da cewa annabawa ma an fitar da tsatso na marasa jin magana daga cikin jikin don ya zama aya. Amma da yake al'umma ce da ta saba da magana da surutu da accusation, to sai kaga cewa sai su manta da wannan, sai su yarfa magana. Kaga waye ja? Ɗa ne ya ja. Domin yau inda bai yi ba, ba za a ɗora wannan magana ba. Malama, me za ki ƙara mana dangane da wannan?
Na'am. Tabbas ‘ya'ya mu ƙara jin tsoron Allah baki ɗayan mu, saboda dukkan mana mu ma muna da iyaye. So in aka ce matasa, mu ma kila in aka yi mana alfarma duk mun shiga cikin wannan babin, matsawar kana da iyaye waɗanda still suke a raye. So ya kamata a ce duk rintsi biyayyan nan tana kan gaba akan komai bayan biyayya ga Ubangiji wanda shine ya halicce mu.
Mu sani cewa abubuwa guda biyu Allah baya barin har sai mutum ya rasu ya iske shi.
Allahu akbar.
Tun a duniya yake fara hukunta wanda yi wannan laifi. Na ɗaya daga ciki yana saba ma iyaye. Duk wanda ya kasance shi dai kullum a rayuwar shi ya cuta ma iyayen shi, ya cuta ma mahaifiyar, ya cuta ma mahaifin, ya cuta ma duk wanda yake tare da shi. To ya san cewa Allah tun a duniya zai fara jarabtar shi. Ita albarka ta iyaye abu ce babba. Ba dole sai uwa ta ɗaga hannu ta ce Allah yi ma ɗana kaza, yi mishi kaza, yi mishi kaza ba. Amma ma damar ta ce Allah ya shi maka albarka, to wannan albarka Allah kaɗai ya san irin yalwar da abubuwan da za su buɗi da zai zo maka, lafiya da Allah zai ƙara maka, wadata, kwanciyar hankali da abin nan. Za ku ga sau tari, malama, wasu cikin matasan sun ma yi aure. Amma suturar da za su sai ma matarsu sai sun fifita shi akan suturar da za su sai ma iyayensu. Wani ma za ku gani suturar da zai sai ma mahaifiyar shi daga shekara sai shekara.
Haka sai sallah sallah.
Daga shekara sai shekara. Idan ya sai mata wannan turmi ɗaya na ƙaramar sallah, to shi Ya riga ya gama.
To sai wata sallah.
Wadda ita cuku-cuku take daga tun kafin ma a haife ka tana ƙoƙarin tanajin abin da za ta tarbe ka da shi. Wani uban ma daga sadda Allah ya sanya kaddara cewa aka samu cikin kaɗin, babu ruwan shi da hidimarki.
Wannan shi ya fi sauƙi yanzu.
Ke ce zaki je ki nemi abin da zaki ci ma cikin ki dan abin cikin ya samu kuzari, ya samu lafiya. Ke kika san yadda zaki yi wannan. To kai yanzu ka girma har ka yi aure, duk wannan hidimar da ta dinga yi maka in baka lafiya ita ce cuku-cukun asibiti. Akwai ma wani ma mahaifin, malama, wanda idan kika tashi tafiya asibiti haihuwa zai ce ga gudunmuwa, gudunmuwa kawai zai baki na haihuwa. Ke ce komai. Amma yau ka girma ka zama mutum, kai ne wanda zaka juya ma mahaifiyarka baya, kai ne wanda za ta sanya ka kakkayi kaza, amma ka ga cewa a'a, ai bata isa ta sanya ka ba. Wani ma sai ya shekara bai je ya gaida mahaifiyar ba. Yayi auren yana nan cikin gari, garin su ɗaya, kila unguwanni ne suka raba, amma sai wata da watanni bai je ya duba ta ba. Yana nan zaune shi da matar shi. To ka sani cewa tabbas sai Allah ya tambaya. Kuma ita wannan biyayya ga iyaye, tun a nan duniya Allah yake jarabtar bawan shi, ko kuma Allah yake saka ma iyayen kafin ma sai an je an same shi.
kafin Na'am, malama, Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara shiryar da mu da 'ya'yan gaba ɗaya. Zan je ga Malama Ummu Sulaim. Malama Ummu Sulaim, akwai wata matsala da har ila yau dai ga 'ya'yanmu matasa, wanda ina ganin cikin darussan baya na yi magana akan wani lokaci 'ya'yan wato sai kiga har ma sukan su rasa ma wanda ila za su cuta, cutar da ya ba ta ma da kyau a tsari a karantarwa ta addinin musulunci, amma sai ki samu cewa wato ba wanda za su cuta sai iyayen. Wannan in na koma kamar ɓangaren ɗalibai misali, kamar wanda suke jami'a, kuma in aka ba a yi sa'a ba, wato iyayen aka yi karo da iyaye wanda kila ba su yi karatu ba. Kin sa akwai iyaye wanda ba su yi karatun boko ba, amma suna son 'ya'yansu su Kuma haka suke ƙoƙarin nan, har sukan faɗi cewa su ba su yi ba za su cutar da 'ya'yansu ba, su kokarta sai ga a buga nan, a haɗa nan dan a samu dai a kai yaro.
Kwarai kuwa.
To in suka yi karo da irin waɗannan iyayen wanda ya zama to ba su san tsarin karatu da abubuwa ba, to sai kiga cewa wato in suka dinga yi ma iyayen list, wato a cikin binciken da na yi har wato sukan ce ma iyaye ma akwai lecture fee, akwai attendance fee. Kin gane? Wato in zaka shiga lecture sai an nuna ma iyayen wai sai ka banda kuɗin makarantar fa. Already ka uba ya biya, amma sai a je a tsara wasu abubuwa. Sai a ce akwai lecture fee, akwai attendance fee. Attendance da zaka shiga wanda zaka rubuta sunanka kayi attending wannan lecture din, wanda lecturer ne zai ce haka, wani lecturer babu ruwan shi ɗaukan, amma sai a rubuta ma iyaye a ce wai wannan abu ma sai an biya.
Har sunan littafi sai an kirkira, malama.
Kuma na ƙarya.
Ko kuma a raba littafin biyu kamar dictionary, a ce dic and tionary, an ce duk a saya.
Sai a je a kai ma iyaye. Sannan kuma bugu da ƙari, kamar a semester, wani lokaci akan biya kuɗin makaranta gaba ɗaya for two semester misali, idan za a yi na zango kenan, na farko da na biyu, kamar a jami'a ne. To yaran sai su raba, sai a ce first semester kuɗin shi daban, second semester ma kuɗin shi daban, haka za su je su ɗora ma iyaye.
Wato ta haka sai kiga ai ta zalunta Iyaye.
iyaye.
Ai ta musu ƙarya, ana karɓar musu kuɗi. Wani lokaci zaki ji har sun yi group ana zauna, ai bari kaga in tura kaza kaza, sai kiga kuma wani lokaci za a yi karo da 'ya'yan iyayen babu, amma da yaro ya turo ya ce Kaza, fafutuka ta tashi.
Fafutuka ta tashi.
Uwa za ta yi.
Wani ma yakan ɗaga kadararsa ya siyar. Iyaye mata irin mu, za ki samu cewa wata uwar za ta ɗaga wani abu nata, wani abun ma ta mallake shi tun ba a haifi ɗan ba, amma dan ɗan ya tsaya ya karatun nan za ta iya siyarwa.
Ƙwarai kam.
To sai ki samu cewa duk waɗannan abubuwan wato akan ƙarya ake rubuto ma iyaye.
Ta rabu da
Shin wace irin illa ce take da shi wanda 'ya'yanmu muke so su fahimta akan shin ita cuta ma generally a musulunci haramun ne?
Haramun ne.
To balle kuma ka cuci wanda bai cancanci ka cuce shi ba.
Ci iyayenka.
Don wannan abin kayi cuta ce.
Ƙwarai kuwa.
Iyayenka kake ma 419.
Sosai kuwa.
Kuma iyayen wanda makarantar nan su suka kai ka, su suka biya, su suke son ka yi, su suka rene ka tun daga primary, ko wani ma ya fara daga nursery.
Su suka kai ka. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ya gama ya tafi a primary school, ya gama primary school ya je maybe junior secondary school, senior secondary school, ya gama, suka yi fafutukar JAMB waye. Dubi yadda JAMB yake zama damuwa yanzu da matsala.
Sosai ma kuwa.
Sosai.
To amma duk da haka wai 'ya'ya kuma sai bayan iyaye sun gama, wani ɗan ya zama zai dinga zuwa yana dawo, wani garin za a kai shi jami'ar, akwai kuɗin hostel, akwai waye, in ma ba hostel za a kama haya, wani duk fa iyaye. Amma kuma duk da haka sai ki ga samu cewa 'ya'ya wai har suna da tunanin sai sun cuci iyaye.
Sai cuta Ƙwarai kam.
Gaskiya.
'Ya'yanmu na musulmi, muna fatan Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Gaskiya bai kamata ba. Amin. Amin.
Wannan abin yana da damuwa. Muna jan hankalin 'ya'yanmu. Iyaye abin a tausaya musu ne.
Gaskiya.
Kar ku zamanto iyaye ba abin cuta bane. Ƙanƙanin cuta in kai ma iyaye zai iya rusa maka matsalolin rayuwarka.
Ƙwarai kuwa. Allah sai ya rusa maka. Sosai ma kuwa.
Sannan kuma duk wani ɗa yana so ya taso yau shi ma ya achieving wani abu a rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
To amma akwai matsala idan ya zamanto ka yi wannan cuce-cucen, kana blocking, isasin kana blocking ma kanka wato albarka ta rayuwa ko kuma ci gaba.
Sosai ma. Ƙwarai kuwa. Sosai ba.
Wanda dole ku yi haƙuri ku daina wannan. Iyaye ba su cancanci a yi musu wannan cuta ba, amma za mu ci ƙarin bayani daga bakin Malama Ummu Sulaim akan Na'am.
Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya ina jan hankalin matasa, bai kamata a ce su cuci wani ba ma, ballantana iyayensu da suka haife su. A gaskiya wannan abu bai yi ba. Ta ya za a ce wai idan ka je makaranta, bayan ƙoƙarin kuɗin makarantar da suke malama, su nemo su baka na komai, suna fafutuka su ga cewa dai sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, amma kuma a cikin haka kai sai ka dinga ƙaƙarowa wasu abubuwa na daban, kana zuwa kana ɗora musu. Kuma idan ka ɗora musu, ka gani ai irin wannan ka cuce su kenan. Ka tuna da cewa bakin iyaye fa, fushin iyaye ma malama, wani lokaci idan suka ji labari za su iya haɗuwa da ɗan makarantar, sai a tambaya, a'a wani ashe har kaza kaza, sai ya ce a'a ni fa gaskiya Ba a yi haka ba.
haka ba.
To kin ga anan mahaifa za su iya riƙe ka a rai, ko ka gaya musu su ƙaryata, to za su iya riƙe ka a rai. Idan suka riƙe ka a rai ɗin kuma wannan, ko da su furta ko ba su furta ba, kamar yadda Malama Hauwa ɗazu take faɗa, to wannan fa zai iya cutar da kai. Kar ka gani wai ko sun ƙyale ka sun yi me, a'a, domin me yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye, fushin Allah kuma yana cikin fushin iyaye. To saboda haka ina jan hankalin matasa masu irin wannan, wallahi su daina. Su daina irin wannan zalunci. Malama ɗaya ita ce abubuwa biyu ana gaggauta su, kin gani? Yau addu'ar iyaye, ita iyaye da sun yi addu'a, za ku ga addu'ar su amsawa ake yi. Yanzu mu duba Jurayj, sahibul husumiya, ma'abocin husumiya ne, ya gina ta, kullum fa bauta yake, bauta wa Allah yake shi wannan Jurayj. To yana cikin bautar Allah ɗin nan ko da yaushe. To akwai wani makiyayi, idan ya je kiwo ya dawo, yakan ɗan zauna a ƙasan husumiya ɗin ya ɗan huta. To akwai wata mata tana kai kawo, tana zuwa wannan husumiya ɗin. To ranar nan kawai sai wannan makiyayi ya mata ciki. Da ya mata ciki, da ta tashi kawai, waye ya miki ciki? Kawai sai ta ce Jurayj. Aka ce ah, sahibul husumi, amma abocin husumiyar nan shine yanzu ya miki ciki? Ta ce shine mata ciki. Sarki ya ce to aje a rusar da wannan Gurin da yake ibada ɗin gaba ɗaya aka je aka rusar da ita, shi kuma ya ce a kamo shi a tafo da shi. To me ya jawo shi wannan ta faɗa masa haka? Akwai lokacin da yake cikin sallah, sai mahaifiyarsa ta zo, "Jurai, Jurai, Jurai." Sai ya ce, "Ya Ubangiji, ga mahaifiyata, ga sallah ta," a ransa. Ya rasa yadda zai, sai ya ci gaba da sallarsa. Ta sake dawowa ta yi kururuwa, "Jurai, Jurai." Ya ce, "Ya Ubangiji, ga mahaifiyata." Ya ci gaba da sallarsa. To har aka yi har karo na uku, sai ta ce, "Sai Allah ya haɗa ka da sharrin karuwa."
Sai ka ji kunya.
Sai ka ji kunya. Ana cikin haka ko ita wannan mata da aka tambaye ta sai ta ce ai Jurai. Kin ga me ya kawo haka?
Ƙwarai.
Bakin mahaifiya, bakin mahaifiya, duk da dai ibada yake, daga ƙarshe saboda bauta wa Allah da yake sai Allah ya kare shi. A wannan lokaci aka je aka rusar, aka kamo shi, aka ɗauro shi, aka tafo da shi, aka wuce da shi. An zo an wuce da shi kawai a lokacin sai ya hango karuwai, a wata ruwaya suna masa dariya. Kin gane ko? To a wannan lokaci dai aka tafi da shi, aka tambaye ta ita wannan, aka je gurin waye ya miki ciki, sai ta ce Jurai. Kin ji fa? Bai san hawa bai san sauka ba, kawai sai aka ce Jurai.
Saboda illar.
Saboda illar maganar saɓani da Bakin mahaifiya da suka samu.
Haka, bakin mahaifiya.
To a wannan lokaci malama da aka tambaya Jurai, sai ya ce to shi yanzu bari ya je shi ya yi alwala a wata ruwaya. Wata ruwayar kuma sai aka ce to ina yaron yake, sai aka ce gashi nan, sai ya taɓa shi. Jinjirin da ya magana kenan. Kin ga Isa bin Maryam ya yi magana yana jinjirin tsimman goyo.
Ya yi magana, ƙwarai.
To haka shi ma sahibu Jurai, shi ma wannan da ya taɓa shi ya ce waye babanka?
Babanka.
Sai ya ce ai babansa shine makiyayin nan.
Allah.
To a wannan lokaci dai sarki ya ce to a je a gina masa husumiyar nan da zinare ko azurfa, ce a shi baya so, a mayar masa ita yanda take. To a lokacin sai suka tambaye shi, to yaya ɗazu da aka wuce da kai da karuwai suna kallon ka sai kai murmushi? Eh, sai aka tambaye shi, ai ɗazu an ga karuwan nan da suna kallon su yayi murmushi. Sai ya ce wani al'amari ne da na san shi, arabtahu, na san shi, ya ce da'awatu ummi, addu'ar mahaifiyata ne. Kin ga saboda haka to yara da kike ga su kiyaye wa bakin mahaifa, bakin mahaifa guba ne. Sai ki ga ka taso kamar zaka zama wani abu, sai ka gani ka zo ka faɗi ka zama ya rushe saboda iyaye. Amma in kana kyautata musu, yanzu ga Aba Hurairan nan. Aba Huraira shine wanda ya fi yawan hadisai gaba ɗaya. Aba Huraira, an Aba Huraira ɗalibin ilimi ya san da wannan. Kafin Abdullahi dan Umar, Aba Huraira shi ya fi yawan hadisai. Amma Aba Huraira ko da yaushe saboda neman albarkar mahaifiya, idan zai fita yana ɗaya ɗaki, ita tana ɗaya ɗaki, zai zo bakin ɗaki ya tsaya ya ce assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummi. Amincin Allah ya tabbata a gare ki Mahaifiyata.
Mahaifiya.
Sai ita ma ta ce wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ɗana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ɗana. Ita ma haka uwar take faɗa.
Masha Allah malama. Wato wannan dai duka idan yau 'ya'yanmu suna bibiyar irin waɗannan abubuwa da iyayensu, ana fatan su kauce ma fushi, su kauce ma saboda fushin iyaye da kuma ka kura iyaye su yi wata magana, to yakan jawo maka kaman damuwa a cikin sha'anin rayuwa Wanda kuma da yawa yanzu akwai mutane da zaka samu cewa sun samu matsaloli ne da tangarɗa a sakamakon rashin biyayya ga iyaye.
Iyayensu Yawwa, su kauce wa fishi, a cikin duniya. Yawwa, da tangarɗa. Rashin biyayya wa mahaifi.
Akwai mutane da zaka same su kuma cikin ni'ima da rufin asiri, akwai albarka ta iyaye tare da su Da yawa akwai manya da yawa wanda suna na yanzu aka tattambaye za ga cewa ba su tsallake wato dokokin iyayensu, matuƙar abin nan dai bai saba ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda haka ake so yara su yi ƙoƙari su dinga koyi da wannan, kuma su zama masu taimakekeniya ga iyayensu.
Akwai albarka ta iyaye. Addu'a ne ga iyaye, Sosai kuwa. Da manzon Allah ba. Yawwa, su yi ƙoƙari su koyi. Yawwa, haka ake so.
Wato ya zama to yau kana gida mahaifinka ka san abin da yake yi, ko da ka share masa ɗaki ne, kai masa wanki. In ya mace ce, ita ya mace dama harkar gida duka gaba ɗaya kusan nata ne, domin ita ya mace ko ba daɗe ko ba jima za ta je gidan wani wata rana. Saboda haka yana tattare da rayuwa ta aure. Saboda haka tun daga gida dole ya zamanto kina yawan taimaka ma mahaifiya.
Yawwa, iyayen Mahaifiyarki.
Daga nan kike koyan girki da abubuwa wanda ya zamanto yanzu wani irin zamani ya zo, sai in an sa bikin aure saura wata 2, sai ka ji an ce wai an tura yarinya a je a biya 50,000 wai a koya mata girki.
Duk abin da za ta yi. To kin ga har yaushe malama Babu
Ni ina ganin wani abu babu burgewa a ciki. Ke uwa me kuke yi tun da kika haife ta? Ba ta iya girki a gindinki ba sai Ki tura ta wani guri ta je su koyi girki, bai yi ba.
Sosai ma kuwa. To kin gani, bai yi ba.
Saboda haka Yawwa, irin wannan ya kamata ya zamanto wato wannan biyayya da kuma waɗannan abubuwan duk suna ƙarƙashin wato matakai na yin tarbiyya ɗin da ya kamata ya zamanto ai wanda muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shiryar da mu da namu ƴaƴayen gabaki ɗaya, ya shirye mana da ƴaƴan musulmi gabaki ɗaya.
Tun fari kin yi sakaci. sosai ma, sosai ma. Amin. Amin. Amin.
Matsalolin da ake samu ake fuskanta, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana mafita.
Amin.
Wato hatta jarabawa na WAEC da JAMB, wani ko bana ɗin nan an samu mass failure, mass failure akan jarabawa, wanda da yawa in aka yi bibiya, yawanci 'ya'ya na rushewa a jaraba a sakamakon rashin biyayya ga iyaye.
To kin gani? Kwarai kwa sosai.
Da yawa sukan tafi exam hall, wani sai da ya gama cutar iyayen ya fito, wani sai da ya gama ƙarya ya fito, wani kuɗin da aka ce a biya na registration ya ƙaƙƙara. 'Ya'ya, ku riƙa bincike akan wannan in kuna so ku samu zama lafiya da natsuwa, ku zamanto masu biyayya ga iyaye, masu tausaya ma iyaye, masu girmama iyaye, masu ƙoƙarin kusanci wajen yi ma iyaye abin da rayukansu zai yi sanyi. Ba ku zamanto kuna sa musu baƙin ciki da damuwa da fitintunu ba. Su kuma tsaye suke akan ku kullum dare da rana. Ba su ci mai kyau ba saboda ku, ba su sa mai kyau ba saboda ku, dare da rana. Wani uban, wata uwar ba su yi makarantar ba ma, amma ku ƙoƙari kuke a ga kun yi kun abin nan. Kai, hatta auratayyar 'ya'yan yanzu, irin gatan da ake shirya musu ya sha bamban da irin abin da ya zamanto ya 'ya'yan yanzu ne za a yi musu aure, kiran ka ake a ce faɗi me kake so.
Kwarai kuwa.
Saboda gata, ku riƙa la'akari da wato irin ni'imar da Allah ya muku a wannan zamani. Kuma gwargwado ana ta karatu na addini, iyaye yanzu mafi yawanci sun san haƙoƙin da Allah ya ɗora musu akan 'ya'ya, suna yi. Me yasa ku ba za ku ɗauki haƙoƙin da Allah ya ɗora muku wajen biyayya ga iyaye ba? Muna fatan Allah ta'ala ya shirya da 'ya'yanmu gabaki ɗaya.
Amin.
Wanda suka zamanto a bijire, muna roƙon Allah ya dawo da su ya nutsar da su.
Amin.
Wanda suka fanɗare ma iyaye, Allah ya dawo da su ya nutsar da su.
Amin.
Masu shaye-shaye, Allah ya dawo da su ya nutsar da su, ya shirya da su, ya raba su da waɗannan harkoki.
Amin.
Wanda suka guji makaranta suka shiga kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, Allah ka dawo da su, su zo su yi karatu, su zama injiniyoyi, likitoci, shi yafi. Wannan shine abin da al'ummar musulmi ke nema domin mu samu ci gaba, mu fita daga wulakanci da renin da ake mana dare da rana.
Amin.
Za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci, sai a shiri na sama in Allah ta'ala ya ba mu dama da iko za mu ɗora a gwargwadon abin da ya zamanto ya samu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai a matsayin mu na ɗalibai, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana. Wanda muka yi kuskure, dama ɗalibai ne, yanzu ma aka fara karatun, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta kurakuran mu. Kuma a madadin gidan talabijin na Farin Wata da suka ɗauki nauyin wannan shiri, ni Halimatu Sa'id da na shirya shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.